Assalamu alaikum, barkanka da zuwa Ɓaure TV. A yau za mu yi muku bayani yadda ake cire watermark na kowane application. Akwai wanda suke son amfani da application, to amma kuma application ɗin yana fiddo musu da watermark. To yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi ka cire watermark na kowane application. Kowane application idan yana da watermark, misali kamar za ka yi amfani da wani application ɗin kamar ko KineMaster, ya nuna ya riƙa rubuta maka "Made with KineMaster", kai kuma baka san irin wannan ko dai makamancin haka. To ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku ji yadda za mu yi mu cire ga baki ɗaya. Za mu yi muku misali daga farko har ƙarshe insha Allahu. Da farko dai za ka zo zuwa cikin wayarka, misali sai bara tunda ni misali ne zan muku, cikin wayata zan diba application guda ɗaya. Bara mu yi amfani da KineMaster ɗin, ga ta nan, bari in taɓa ta. Ga nan za ta yi loading. Yawwa. Yawwa, bayan ta buɗe sai ka zo ka taɓa nan wurin, ga nan create new video wanda zan yi, ga nan. Bayan ka taɓa create new video sai ka zo ka taɓa wannan 16.9, tunda dai bidiyo ne za mu yi, misali za ka taɓa 16.9, sai kuma ga nan next, an zo an rubuta next daga nan sama, sai ka taɓa next ɗinka. Bayan ka taɓa next ɗinka sai ka zo cikin, sai na zo, yawa, ga nan zan ɗauko background in muku misali. Misali bari in taɓa danna yanda za ku ga icon ɗin ya fito. Misali yau yanzu ga wannan jan, idan kuka diba za ku ga daga nan ga nan alamun delete delete ɗin nan, watermark, wannan shine ake kira watermark. To ya za mu yi mu cire shi? Yanda za mu yi mu cire shi shine yanzu za mu nuna muku yanda za ka yi ka cire watermark na kowane application a wayarka idan ya ƙi fita. Yanzu misali idan muka taɓa shi haka, yana nuna maka alamun sai ka biya wasu kuɗaɗe. To ba ma ta wannan hanyar za mu bi ba. Misali ko sai mu fito ga baki ɗaya daga cikin application ɗin. Bayan mun fito daga cikin application ga baki ɗaya, sai kuma ka zo misali ka danne application ɗin, misali kamar haka. Bayan ka danne shi sai ka yi uninstalling ɗin shi. Za ka yi uninstalling ɗin application ɗin. Ga nan zai yi uninstalling. Yawwa, ya yi uninstalling. Bayan ka yi uninstalling ɗin sai ka je cikin wayarka sai ka diba Google ko kuma haka dai Chrome ko ma dai wani wata browser dai haka wadda kake amfani da ita, wadda kake jin daɗin yin amfani da ita. Ni bari in shiga cikin Google browser. Misali bari in shiga cikin Google browser, ga ta nan, ita ce Google browser. Yawwa, ga nan za ta buɗe, abinda data a buɗe shi yasa take ɗan waiting haka. Yawwa, ga nan ta buɗe. Bayan ta buɗe kamar haka, za ta nuno maka fuska kamar haka, sai ka zo ka taɓa nan wurin searching ɗin nan. Bayan ka taɓa sai ka zo ka rubuta Modroid, Modroid, Modroid. Bayan ka danna Modroid sai ka danna searching. Bayan ka danna searching, ga nan ta nuno maka alamun Modroid, ga nan a nan sama, sai ka taɓa shi. Yawwa, ga nan ya buɗe. Idan ya buɗe, dama na ce muku kowane application yadda za ka cire watermark ɗin shi. Idan ya buɗe nan, application ɗin da kake so ka cire watermark ɗin shi, bayan ka yi uninstalling ɗin shi, sai ka zo nan wurin searching ɗin nan wurin, sai ka taɓa searching. Bayan ka taɓa searching sai ka rubuta sunan. Ta dawo da mu baya, za mu koma wurin. Bayan ka taɓa searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta sunan application ɗin wannan wanda ka yi uninstalling ɗin shi. Sai kuma ga nan na rubuta KineMaster misali, sai in danna searching KineMaster a wurin. Ga nan ta nuno mun KineMaster on demand da normal KineMaster. To mu KineMaster normal za mu yi amfani da ita, ga ta nan, sai mu taɓa ta number 1 ɗin nan. Ga nan ta nuno mana, sai ka zo nan wurin, ka zo ƙasa, da yanan nan wurin an rubuta downloading 85 megabyte, sai ka taɓa downloading.
Bayan ka taɓa downloading, a daidai nan wurin ga wasu application nan ta nuno mana guda, bari mu ga, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga nan ta nuno mana application guda biyar. Idan ka taɓa wannan, za ka ga nan 90 megabyte APK, wannan za ka ga 80 megabyte, ga nan wannan shi ma 40. Sai ka zo ka taɓa wannan na huɗun, na biyun ƙarshe kenan, daga ƙasa na biyun ƙarshe. Sai ka taɓa na huɗun nan, na huɗu ga nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, ka taɓa wannan APK 80 megabyte, sai ka taɓa misali kamar haka. Bayan ka taɓa, zai kawo ka zuwa nan wurin. Idan ya kawo ka zuwa nan wurin, abin da za ka yi shine za ka danna wannan, za ka taɓa wannan downloading ɗin. Bayan ka taɓa downloading, sai ka bashi OK. Idan ka bashi OK, zai yi downloading. Idan ya yi downloading, sai kai installing ɗin shi. To ni na riga na yi downloading ɗin shi dama. Kawai yanzu zan je in yi installing ɗin shi. Bayan na yi installing ɗin shi, sai in shiga ciki, za ku ga duka yanda abin yake. Misali, yawwa, nan zo cikin file ɗina, apps, ga nan. Already ni na riga na yi downloading ɗin shi. Ga nan zai yi installing. Yawwa, ga nan zai installing. Yana tafiya. Yawwa, bayan ya yi installing, sai ka zo ka taɓa wannan open ɗin, ka buɗe shi haka. Za ka zo ka buɗe open. Bayan ka taɓa open, abinda data a buɗe shi yasa za ku ga tana ɗan tsayawa. Zai buɗe. Yawwa, ga nan abin dai kamar farko ne, sai ka yi agree our policies. Ga nan dai, sai ka yi agree da dokokin nasu, sai ka yi allow. Ga nan za ta buɗe. Bayan ta buɗe kamar haka, ga nan ta nuna maka "Welcome to KineMaster". Sai ka yi gaba, ka yi gaba, ka yi gaba, sai ka zo ka danna start. Bayan ka taɓa start ɗinka, za ta buɗe maka kamar dai yadda kake tunani. Bayan ta buɗe maka, ga nan talla ce ma, sai ka ce musu no, sun mana talla. Sai mu zo kamar dai yadda muka yi ɗazu, sai mu ce create video. Ga nan sama, create new, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa create new, sai ka taɓa system ɗinka, ga nan zai ja, sai kuma ka zo nan sama ka taɓa next. Bayan ka taɓa next ɗinka, ya maido mu irin gurin ɗazu, sai ka je ka ɗauko background. Yanzu idan kuka lura, ga background ɗin nan na ɗora, amma kuma watermark ɗin ya fita na kan wurin. To daman abin da muke so mu fahimtar da ku da kuma abin da za mu yi bayani akan shi ne wannan. Ga nan watermark ya fita. Duk wani abu da kake so ka yi, duk wani application da watermark ɗin shi ya ƙi ciruwa, to wannan hanyar za ka bi ka cire watermark ɗin wannan na application ɗin wannan. Ku kasance tare da mu Ɓaure TV, a koda yaushe za mu riƙa kawo muku ci gaba. Yanzu abin da zai rage mana shine za mu yi setting ɗin wannan application ɗin. Za mu yi setting ɗin wannan application ɗin, sai ku yi back. Misali kamar haka. Bayan ka yi back, nan wurin ga yan wani wuri an rubuta setting, sai ka shiga cikin setting ɗinka. Bayan ka shiga cikin setting ɗinka, sai ka zo nan ƙarshe, advanced and experience setting. Sai ka zo nan ƙarshe, sai ka buɗe wannan na ƙarshe, sai kuma ka yi continue wannan abin. Sai ka zo nan wurin, sai ka buɗe wannan. Bayan ka buɗe wannan, sai ka zo duka dai ka dai bubbuɗe, ka zo ka yi setting ɗin shi. Yawwa, bayan ka buɗe, insha Allah za mu riƙa kawo muku A nan gaba za mu yi muku bayani yadda kuma ake amfani da KineMaster da duk abin da yake so kai a cikin KineMaster, insha Allah. Mun gode da sauraron wannan bidiyo. Kada ku manta, in dai ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar
Ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.